Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 34. Cike da tashin hankali, Aira ta ruga ta shige ban ɗaki tare da sanya ki ta ciki ta rufe, durƙushewa ta yi jikin ƙofar tare da fashewa da kuka. Alhaji Yusuf ko sosai ya shiga buga ƙofar banɗakin kamar zai ɓallata. Ki buɗe na ce, wallahi kar ki bari raina ya ɓaci. Araba abin da take yin banda kuka. Ba zan buɗe ɗin ba, muguwa zalimi. Alhaji Yusuf ya ga minti 20 sai yana mata magiyar ta buɗe, amma ta ƙi, sai kuka take. Jin ba za ta buɗe ɗin bai sanya shi juya cike da jin haushi. Mami ko ta cikin waya ta dinga cewa hello, amma ta ji shiru. Ta cikin waya ta dinga jin abin da ke faruwa, cikin sauri ta maza ta kashe wayar, gabanta na faɗuwa. Lela ko ta biyo Aira da masu wayar ta ji saurin juyawa ta cikin sauri cike da kunyar abin da mayafin nasu yake. Aira ko sosai take kuka a ban ɗakin ta durƙushe. Ita wannan wasu irin jaraba ce Allah ya jarabce ta da ita, kwata-kwata tsohon najajin nan ya takura rayuwarta. Arman kawai take kiran sunan shi tana kuka. Tana yaya ka kawo min ɗauki please. Tana kuka har bacci ya ɗauke ta a ban ɗakin. Sai da asuba ta farka ta ganta a ban ɗakin cike da tsoro ta miƙe ta ce na shiga uku. A ban ɗaki na kwana? Abubuwan da suka faru da jiya suka shiga dama ta hankali ta buɗe ƙofar ban ɗakin. Ta ɗan tura ta ga ba kowa, cikin sauri ta fito ta da ruga ta je ta rufe ɗakin ta. Juyawa ta kan gado ta ga wayar Lela na vibration, cikin sauri ta je ta ɗauka. Tana ganin lambar mami ce, cikin sauri ta ɗauka tare da fashewa da kuka. Cike da tsoro mami ta ce kina lafiya Aira? Kukan me kike, me ya faru da ke? Cikin kuka ta ce mami don Allah ki zo ki tafi da ni, wallahi na gaji. Mami na san ke kina so na, ki zo ki tafi da ni don Allah kafin mutumin nan ya kashe ni. Wallahi mami kusan kullum sai yayi ƙoƙarin yi min fyaɗe. Allah ne yake tsare ni, yanzu haka ya ban ɗaki na kwana mami. Allah Allah mami, abu ɗan iska kawai ya aura mu, mami ki zo ki tafi da ni kafin na mutu. Ta ƙara ta faɗa tana fashewa da kuka. Mami ita ba da magana ba amma sai kunya ta kama ta. Ruwa ya biya cinye ta. Dama tun jiya ta kasa bacci tana tsoron ko wani abu ne ya samu Aira. Hakan ya sa tun da safe ta kira sosai a ranta ta yi mamakin kenan tun da aka yi auren wani abu bai shiga tsakaninsu ba. Mijikewa ce kamar tana gaban ta ce ba na son shirme da shiriri ta Aira. Kar na ƙara jin maganar nan. Kin faɗa wa kowa wake har yanzu baki yi hankali ba. Wa gaya miki kowace mace Wa gaya miki kowace magana ake faɗa? Daga yau kar na ƙara jin maganar na a bakin ki, kin ji? Cikin kuka Aira ta ce to mami na daina, amma yaushe za ki zo ki tafi da ni don Allah mami, ina cikin wani hali. Dan son kwantar mata da hankali ya sanya mami ta kar ki damu, na kusa zuwa na tafi da ke. Ina son ne na shawo kan abban ku sai mu zo tare mu tafi da ke. Sannan kar ki ƙara kwana a ban ɗaki, ko me zai faru kar ki sake ki ƙara kwana a ban ɗaki. Akwai aljanu a ciki kin ji? Cike da farin ciki Aira ta ce da gaske mami? Sannan ta bata rai ta ce to mami ba zan sake kwana a ban ɗaki ba. Amma ai gwara da na kwana. Allah da ban kwana ba da yanzu sai dai a ce miki na mutu. Wannan shirgegen katon banza. Dama haka kwanaki Allah ne kaɗai ya ƙwace ni har sai da na fasa masa kai. Mami na fara jin Aira ta fara sakin layi ta kashe wayarta. Sai da Aira ta kai ƙarshen jin shirin ya sanya ta dubo ta ga mami ta kashe. Turo baki gaba ta tare da aje wayar ta cire kayanta ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka tare da alwala. Tana fitowa ta sa doguwar riga mara nauyi ta da sallah. Tana gamawa ta haye gado tare da fara game da wayar Lela. Jiyo kwankwasa a ƙofa ne sanya ta miƙewa. Bakin ƙofar dare ta ce waye? Ni ce. Jin muryar Laila ce ya sanya ta saurin buɗewa. Kallanta Laila ce ta ce ina kwana antinmu. Turo baki Aira ce ta ce yau kuma da zolaya, ta faɗa tana kama hannunta suka shiga ciki. Wayarta ta miƙa ma ta ce gashi sista. Na gode, jiya na so na kawo miki bacci ya ɗauke ni, ki yi haƙuri. Murmushi Laila ta yi tana jin yadda Aira ta shirga mata ƙarya. Nan ko bata san ta ji komai ba. Duk da ta ga da alamun ba abin da ya shiga tsakaninsu. Ta ce ayya kar ki damu sista. Dama kiran ki ne mu je mu yi breakfast. Na Allah Laila ko za ki kawo min nan, ba na son fita don Allah. Ba tare da gardama ba Laila ta ce shikenan bari na ɗauko mana sai mu ci a nan. Ajiyar zuciya da ta sauke ta ce yauwa na gode sista. A tare suka yi breakfast a ɗakin Aira, sun ci suna ci suna hira suka gama.
Laila ta je ta kawo musu ruwa. Laila ce ta ce, "Ni dai bacci zan yi wallahi." Miƙewa Aira ce ta ce, "Ni ma baccin zan yi, sai mu kwanta." Ta faɗa tare da rufo ɗakin ta sa ki. Kallon ta Laila ce ta ce, "Me na sanya ki kuma?" Sosa kai Aira ce ta ce, "Ke dai kawai ki bar shi hakan." Girgiza kai Laila ce don ta san saboda Daddy take rufe ɗakin. A zuciyar ta ce, in banda abun Aira ko me zai yi ai ba yayi ina ɗakin ba. Cikin su ba wanda ya ƙara cewa ufan. Aira ta kwanta ita ma ba ɓata lokaci bacci yawon gaba da su. Musamman Aira da dama jiya a takura ta kwana a ban ɗakin. Alhamdulillah, Arman yana ta samun sauƙi sosai. Momi da Daddy suna kulawa da shi. Cikin sati 2 Arman ya warke ya murmure. Komai shi yake wa kanshi, sai dai rashin yin magana da baya yi sosai. Ko da yaushe tunanin Aira ya ki barin kwakwalwar shi. Wani lokacin yana tunanin bai san lokacin da hawaye ke zuban masa ba. Suna zaune a kan sufa shi da Momi, Daddy ya shigo. Sannu da zuwa suka yi mishi. Bayan ya zauna, kallon Arman ya ce, "Alhamdulillah son. Dama jira nake jikinka ya sauƙi mu fara magana aurenka. Kamar yadda na faɗa, aure zan maka. To ba canji, na haka ni da kaina mahaifinka na zaɓa maka matar da ta dace da kai. Mun yi magana da mahaifinta dama kuma ya shaida min yarinyar ta amince, don haka ni bana buƙatar amincewarka tunda ni ne mahaifinka. Gobe za a sanya ranar aurenka kai da Asma'u, yar gidan Alhaji Zakari, Commissioner of Sport. Kuma bikin ba zai ɗauki lokaci ba, don sati 2 za mu sanya, sai ka je ka fara shirye-shirye." Tun da Daddy ya fara magana Arman yake mamaki har sai da ya kai ƙarshe. Ɗagowa ya tare da haɗere fuskar nan tashi mai tuk ba alamar dariya. Ya ce, "Wai Daddy, ni kake nufi za ka yi wa aure?" "I, kai nake nufi, ko ban isa da kai ba ne?" "A'a Daddy, ka isa da ni. Amma dai ka san ni ba mace bace bare ka ce auren dole za ka yi min ko? Gaskiya ka janye maganar nan. Ka janye maganar nan, ba mai yi min auren dole." Cike da ɓacin rai Daddy ya ce, "Za ka san ba mai yiwuwa ba ne in dai ni ne mahaifinka, auren nan ba fashi. Kamar yadda ita wacce ka so ɗin ta yi wa mahaifinta biyayya ya aurar da ita ta zauna ɗakin mijinta, to haka ni ma idan har na isa da kai zan aurar da kai." Shi Arman mamaki ma ya gawa ma ya gama cika mai kai. "Amma Daddy, ya ta mace ce, ni kuma namiji ne, ina aka taɓa yin haka? Za a fara a kanka, ko rashin kunya za ka yi min ne?" Tun da suka fara maganar Momi ba ta ce ukun ba sai yanzu. Kallon Arman ta ce, "Kar ka sake magana son kaji." Kallon Momi Arman ya sai kuma ya koma ya kwanta kansu ba tare da limshi idon shi kamar mai bacci. A ran shi ya ce, lalle ma Daddy wani zai duba ya ce zai yi wa aure. Murmushi ya yi don shi abin ma dariya ya bashi, shi yasa ko a kan shi bai damu ba. Kallon Daddy Momi ke cike da damuwa ta ce, "Dear, me ya ka bari jikin nashi ya ƙara sauƙi yanzu kuma za ka zo da maganar aure ko shiri babu? Sati 2 fa." Ɗaga mata hannu Daddy ya tare da miƙewa ce, "Na riga na yanke hukunci, ba neman shawarar wani nake a cikin ku ba. Umarni ne na ba da ba shawara ba." Jan bakin ta ta shiru. Ita tsoronta ɗaya kar Arman ya kuma shiga wani halin. Kallon shi ce ta ga hankalin shi kwance kamar ma ba a kan shi ake magana ba. Bayan Daddy ya bar falon, Momi ta matsa kusa da Arman cike da nuna rashin jin daɗi ta ce, "Ka yi haƙuri, kar ka sanya wa kanka damuwa. Ka san ba abin da na tsana sama da ɓacin ranka. Kar wannan ya dame ka, kaji? Please kar ka ƙara jefa kanka cikin halin da ka shiga a baya. Ba zan jure ba, kai kaɗai nake da shi Arman, ina son ka sosai." Ta ƙarasa faɗa hawaye na zubawa daga idanuwanta. Lumshe idon shi ya yi ya buɗe sa hankali tare da yunkura zai miƙe. Momi ta riƙe shi ta ƙarasa miƙar da shi. Kamo hannayenta biye tare da goge mata hawayen da suka zubo mata. Sosai Momi take ba shi tausayi, irin sanda take mashi shi ma sosai yake so da ƙaunar Momin tashi. "Kar ki damu Momi, ba zan ƙara shiga cikin wani hali ba, ki daina damun kanki, kin ji my first love." Rungume shi ta yi ta ce, "Na gode my son. Allah ya maka albarka." Murmushin ƙarfin hali Arman ya ce, "Amin mom." Ko da Arman ya je kwanciya bacci da tunanin yadda zai yi samu Aira kawai yake, duk da ta yi aure amma baya jin karaya a kanta. Tunanin shi duka yana kan mafita da zai samu har ya isa gare ta. Kwata-kwata shi maganar Daddy ma bata dame shi ba saboda ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. Washe gari aka sanya rana auren Arman tare da Husna wacce sai ɗauki da farin ciki take. Dan bata taɓa tunanin za ta auri Arman ba. Mutum mai ji da kyau, kuɗi, mulki, dan kwalisa. Tuna ta fara rawar kai tana jin za ta zama big girl. Arman ko yinin rana a gidan hutun shi ya yi shi.
Sai da dare koma gida ne ya samu labarin sanya ranar auren wajen Momi. Ɗage kafaɗa yi ba tare da nuna damuwa ba, ya ce ya yi kyau. Sosai Momi ce mamaki, ta ce, "Wai Arman, ya na ga baka damu da auren nan ba wanda daɗin ka zai maka, ko dai da abin da kake shiryawa ne?" Murmushin yaƙi ya ce, "Ba komai Mom, sai da safe, ina buƙatar hutawa." Da rana Arman ya samu bacci sosai don shawarar da yanke akan mafitar da yake tunani zai gamu da muradin ran nashi. Haka aka fara shirye-shiryen biki, wanda Arman ko sa hannu bai yi ba. Sannan ya ce kar ma Momi ta shirya shagalin komai, sannan kar ta gayyaci kowa nata. Sosai zan Momi ta damu, ta ce, "Son me kake nufi kenan dai kar na yi gayya?" "Momi, ni dai na faɗa miki kar ki gayyaci kowa, hakan ne zai sa na kwantar da hankalin da kike so na yi, amma idan kika yi gayya zan shiga damuwa." Na faɗa mata hakan ne don ya san ta hakan ne kawai za ta yarda da abin da yake shiryawa. Baya son ya kunyata Momi cikin mutane. Girgiza kai Momi ce ta ce, "To zan yi yanda kace son, in dai hakan zai sama maka farin ciki." Murmushi ya tare da rungume ta ce, "Ina son ki sosai Momi, ɗaya tamkar da miliyan." "Ni ma haka ɗana." Ɗan lelan momin shi. Murmushi Armani yana shafa sajen shi. Ɓangaren Daɗi sosai suka shiga shirye-shiryen biki. Mama Ali mai sanya ta kanar ta je ta haɗo lefe a Dubai. Duk da ita ma ba ta jin farin cikin aure, amma ba yanda za a yi, tunda Aira ta shi ta yi aure. Shi ma Arman ɗin gara ya tunda shekarun shi ja suke. Shi da Arman ya sanya musu ido ba in ba in. Duk yanda ya yi Daɗi ya da shi akan ya je su gana da Asma'u, kin zuwa yi. Rabuwa da shi Daɗi ya ce, "Ai idan aka yi auren dole ka je ka ganta." Arman ganin gadan-gadan da Daɗi auren nan zai mushi, a yanda ya ji suna lissafi saura satin biki. Saura sati. Rana ta Halima ta dawo, lefen ya ƙara tabbatar mai da Daɗi da gaske yake. Furzar da iska mai zafi ya ce, "Ba zai yi ba wallahi, ba ma zan yarda a ɗaura auren nan ba. Kamar na sa amanar cutie da kuma amanar soyayya mu da ke kanmu ne. Ke kanki auren da aka yi miki fin ƙarfin ki aka, kuma ke mace ce mai rauni, ni kuma namiji ne wanda zan iya gwagwarmaya akan komai." Zaunawa yi bakin gado tare da zafi kan shi duka biyan da ke sara mishi. Soyayyar shi da Aira ta shiga da mishi cikin ƙwaƙwalwa. Miƙewa ya tare da zuwa daidai setin inda hoton ta yake manne jikin bangon ɗakin shi. Sai ya tare da fara shafa hoton. Hoton sosai ya yi kyau, dukansu ma sun yi kyau a hoton, gashi sai dariya take yi. Lokacin suna cikin shauƙin soyayya suka yi. Kallon hoton yake yi, bisan lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo daga idanuwan shi ba. Tare shafa hoton ya tare da lumshe ido ya ce, "I love you my cutie. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ki yi haƙuri tsawon lokacin da na ɗauka ba tare da na cika alƙawarin da muka ɗaukar wa junanmu ba. Ki sani a duk inda kike, ganga jikinmu ce kawai ke nisa. Dai nesa da juna, amma zuciyoyinmu suna tare a waje guda har abada, har gaban abada. Ba zan taɓa daina son ki ba, sannan ba zan taɓa karaya a soyayyar ki ba." Sannan ya tsaya ta can murmushin da ke ƙara wa kyakkyawar fuskar shi kyau da haiba. "Ki shirya, ina nan zuwa gare ki, ya ke sayi bata." Wani frame ɗin hoton sarki gefe ya ciro, shi kuma sanye take cikin abaya ta sha naɗin Larabawa. Saka Balarabiya. Kuma akan gadon ya tare da rungume hoton. A haka a habbaci mai nauyi awon gaba da shi. Aira na zaune a kan sofa suna kallon wani series a Bollywood. Sosai ta mai da hankali ga kallon da take. Laila kuma na chatting. Alhaji Yusuf ne ya shigo, sai da gaban Aira ya faɗi jarrafin da ta yi ta haɗa a ido tun ranar da ya so faɗa mata, amma bata nuna a fuska ba, sai ci gaba da kallon ta da ta yi. Kallon ɗaya Daji ya mata ya kau da kai don fushi yake da ita. Duk ta dagula mai lissafi, kullum da tunanin ta yake kwana. Cike da girmama Laila ta ce, "Sani da zuwa Abba. Yau wuta, ina mamanki take?" "Tana ciki," ta ba shi amsa. Barin falon Daɗi ya tare da nufar ɗakin uwar gidan nashi. Cike da jin haushin rashin ladabin da Aira ke mishi, duk da shi ya ja ya auro ta ba ta san shi, amma wata 2 ai ya ci a ce ta hakura. Kallon Aira Halila ta tare da ɓatare ta ce, "Mijinki ya dawo, ko san da zuwa babu ko bare gaisuwa," ta faɗa da sigar zolaya. Harara Aira ta maka mata tare da cewa, "Allah yarinyar nan ki kiyaye ni, ke din yanda zaki zolaye ni kin iya ko? Su miji manya. Kada ki faɗi wata magana daga wannan." Kallon ta Aira ta sai kuma ta kawar da kai tare da yin tagumi.
Ba wanda ya faɗo mata a rai sai Arman. Ba ta san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka shiga zubo mata ba. Shin a wani hali Arman yake ciki? Ya warke ko har yanzu yana cikin halin da ta bashi? Yaushe zai dawo zuwa gare ta? Yaushe alkawarin soyayyarsu zai cika? Sosai hawaye suka shiga zariya daga idanuwanta zuwa kuncinta. Da mamaki Lela take kallon ta kamar mai iska, lokaci guda lafiya, yanzu kuma ta fara hawaye. Dafa ta ce, "Sista, lafiya kuwa? Tunanin me kike haka har da su kuka?" Hakan ne da ayar daga duniyar tunanin da salula kallon Lela ce tare da fara goge hawaye. Ta ce, "Ba komai, sista." Ba ta rai ce ta ce, "Kin manta mun zama kawaye, please kake ɓoye mun, faɗa min tunanin da kike. Kika sani ko zan iya taimaka miki da wani abu?" Jin hakan cewar ko za ta iya taimaka mata da wani abu ya sanya ya da numfasa tare da kama hannun Lela. Ta fuskanci ta ce, "Na rasa ya gani da soyayya Arman. Lela, ina son shi so mafi munin da ba zan iya kwatanta miki kalar shi da komai ba. A koda yaushe idan na kwanta kyakkyawar fuskar shi nake gani. Yana min murmushin nan da ba zan manta ba. Lela, ba zan iya rabuwa da shi ba." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta Lela ce sosai ta tausaya wa Aira halin da ta tsinci kanta. Don kullum idan tana ba ta labarin soyayyarsu da Arman har hawaye take ba tare da ta sani ba. Daddafa ta ce, "Ki yi haƙuri sista, Allah yana tare da ku. Na san zafi da raɗaɗin so ba abu ne mai sauƙi ba. A gaskiya ko a labarai ban taɓa ganin masoyan asali masu ƙaunar junansu da zuciya ɗaya ba sama da yadda kike bani labarin soyayya da kike yi wa wannan bawan Allah. Amma ina mai baki shawara ki bi komai a sanni, ki daina yawan tunani wani a cikin ranki, saboda yanzu kina matsayin matar wani. Kar ki bari sheɗan yayi galaba a kanki. Allah babu ruwan shi da rashin san auren da ba kya yi, zai iya kama ki da laifin haƙƙin daɗi. Please sister, ki rage wannan soyayya da kike wa bawan Allah nan tunda kin yi aure." Numfasa a Aira ce da kukan da take ta gyaɗa wa Laila kai alamun to, amma ba ta jin daidai da sukan da za ta iya daina tunanin Arman. Murmushi Laila ta sakar mata ta ce, "Ko ke fa sista, ai hakan ya fi.